Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Yau dai Allah ya cika mana wannan buri namu. Gashi an yi biki har an kawo amarya, 'yan siyan baki kowa ya watse daga ni sai amarya. Dole in miƙa godiya ta ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Aliya, bisa al'ada ko in ce a ƙa'ida ma ta shari'a, ya kamata a ce a yanzu kafin mu kwanta, mu tashi mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah, mu roƙi Allah alkhairin da ke cikin wannan zamantakewa tamu, sannan kuma mu roƙi tsari daga dukkanin wata fitina da za ta shigo cikin zamantakewar aurenmu. Idan muka yi haka kin ga sai mu zo wannan 'yan abubuwan na amarci, ga kaza nan da 'yan kayan taɓawa, kuma sai a zo a abun nan sannan sai mu kwanta ko? Amma kafin nan da Allah Aliya zan ƙara jaddada miki tun da Allah ya kin shigo gidan nan. Kamar yadda na sha faɗa miki a baya, a gidan nan dai ina zaune ne da mahaifiyata. Domin wannan gida shi mahaifina ya mutu ya bari. Hakan ya sa na gyara wannan ɓangaren, ita ma kuma tana nata ɓangaren. Don Allah ki yi haƙuri da zamantakewarki da mahaifiyata, kar wani abu ya shigo ko ki ɗauke ta a matsayin kishiya. Domin wannan matsalar ita ce abin da ta raba aurena na farko. Rashin haƙuri na matar da nake tare da ita. Ta kasa haƙurin zamantakewa da mahaifiyata. Don Allah ki yi haƙuri, kar in ji wani abu na husuma tsakaninki da ita, ki ɗauke ta a matsayin uwa.
Insha Allahu, in dai wannan ne baka da matsala da ni, ai mahaifiyarka kamar mahaifiyata take.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naki, kuma insha Allahu ita ma na san za ta yi abin da ya kamata, za ta ɗauke ki a matsayin ‘ya. Yanzu abin da za a yi, saboda gajiya ina jin kamata in fara zuwa in watsa ruwa ma, ke ma ki wankan sannan sai mu abin nan ko?
Salmanu! Salmanu! Salmanu!
Kamar fa kiranka ake.
Umma ce.
Salmanu!
To Allah ya sa lafiya da wannan lokacin kuma.
Salmanu!
Na'am Umma, gani na. Allah ina zuwa, ba daɗewa zan dawo, zan nan zan dawo, kin ji? Ba daɗewa zan dawo. Assalamu alaikum.
Ni ta kurma maka kira na ce to ko ka fita ne?
A ina cikin Ai da yake da an kowa ya fita, na ma rufe gidan.
Raka abokai. A'a to ni ma ai tun magariba na sallame su da na ƙauyen da na birnin duk kowa na ce da ba riga an kawo amarya kuma to me ya saura ai ba wani abu kuma.
Gaskiya ne kam.
Eh.
Ni ma ai na raka su ma gaba ɗaya abokan na rufe gidan ma.
Ai da na ji ina kira na ɗauka ko abokan naka ka raka.
A duk na sallame su yanzu ma dama saboda gajiya ina shirin ma mu je mu kwanta kuma sai ga kiranki.
Haka ne. To dama to da akwai wani hanzari ba gudu ba Salmanu.
To, a'a.
Ka san tun da mahaifinku Allah ya masa rasuwa a gidan nan ni da kai ne. Yawwa to kuma duk ɗan wani haƙƙoƙi ya kamata a ce an ajiye shi ko ba haka ba mu sauke wa kanmu nauyi. Yanzu shi ne na ce bari in kira ka.
Gaskiya.
Ɗan abin da yake hannuna dai duk harkar bikin nan duk babu. To shi ne na ce yanzu ka zo mu yi lissafe lissafe abin da ya kama aka kashe.
A'a.
Eh, shi ne na ce ka zo mu yi lissafi da kai mu ga meye a ciki me kuma ya rage.
Umma ai ina ganin wannan da bari muka yi da safe ko sannan an ɗan nutsu.
A'a ina ai da wuri ake kamun fara. Ai gwara a yi lissafin yanzu ka gani ka san me yake ciki me kuma ya ragu me a ciki.
To ba matsala, bari in je in samo takarda da biro ko?
A'a ai ba sai ma kar ka damu ai ga su na tanada.
To,
Yawwa. Eh na tanada saboda ka a samu matsala. To ga biro ga takarda ga biro.
to,
Eh ja lissafi.
to.
Hakan nan za ka tafi, to ai sai ka ma tsaya ka ɗan ji ɗan labarin su Baba Habi da suka zo daga ƙauye. Ai Baba Habi in gaya maka da ta tashi ta kawo min masara kaɓakin ta haka in gaya maka. Ita kuma Saude. Yarinya na yar arziki ya albarka, maƙota duk da aka ba aka lalata duk ta bi ta share ka san ta da tsafta sai ta kalkalle gidan nan ta karkare. Shi ko wannan kawu naka madaurin aure, ha ba bawan Allah nan. Yani. Shi ko kawunka madaurin auren naka, a ai bawan Allah nan Allah ya saka mai da alheri. Kaga lokacin da aka auro ni bawan Allah nan duk dangin ka ba mai ƙauna ta irin sa. Hidimar da yi min ka garan da ko aka ce an haife ka. Haba bawan Allah nan kamar shi ne ya haife naka.
Ba ki da mantuwa.
Garjejjen rago kiwon gida ko shashe ya kawo min ya ce a kawo a yanka mu saboda an sa sunan gyatumin su. Salmanu. Wallahi tallahi. Ai bawan Allah nan ai mutumin kirki. Allahu akbar. Ai tsohon sama. Ai mutumin arziki ne. Ai gado yayi. Ai lokacin da aka auro ni gidan nan babansa ba abin da bai man ba. Mahaifinsa shi. Shi Alhaji Audu na can Yalwa. Eh. Ai mutanen nan ba abin da zan ce musu. Ga biki kuma ya zo aka zo aka rufa aka rufa aka rufa aka inda ka san mai auren fari.
Allah sarki.
Wallahi.
Umma bari in
Tsaya mana. Ai kai daɗi na da kai ina da nake kaga ido na ras. Kai a salatu nabi. Ina nan ina muku addu'a Allah Ubangiji ya kawo zuriya da riba kuma a zauna lafiya kuma mu Allah ka kawo mana arziki. Ai shi iyaye ai ba a gajiyawa da abin nan ɗinsu. Yawwa.
Alo ƙawata. Kin dai san lafiya ba za ta sa in kira ki da wannan daren ba. Wallahi kin ga daga shigowarsa muna ma shirin mu je mu kwanta mahaifiyarsa ta kira shi a waya. Har yanzu da nake miki wannan wayan bai dawo ba. Wallahi ni ma abin da ban sani ba kenan, kuma kin ga in na je yanzu za ta ce na yi rashin kunya ne. A'a ƙawata, sai kin faɗa. Yanda kika ce haka za a yi ƙawata, shi yasa nake son ki wallahi. Sai da safen, na gode.
Wai bacci kake ne? Ban gaya maka ba. Ba sai ga surukarka ba? Ita ma har da ita ta zo baban matarka da kuka rabu.
Wai baba Suwai ba?
Eh, sai ga ta in gaya maka matan nan. Ta zo Allah sanya alheri amin amu da ita aka wuni. Ai matan nan ta burge ni wallahi tallahi.
Ni ta yi ƙoƙari.
Wayyo! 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 Wayyo!
Umma, kamar Aliya nake ji.
A'a, ko dai rediyo ta kunne, rediyon waya ta kunne. Ka san sa da cin kiɗe-kiɗe. Ka san wata waƙar ma wayan za ka ji kawai ana faɗi.
Eh?
Eh.
Wayyo! Wayyo!
Tsaya, tsaya. An fara zuwa. An. Ana tsaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai dama Me ya same ta?
Aliya. Umma, wallahi lafiya ƙalau fa yanzu muke hira da ita.
To dama ba ta da lafiya ne?
Aliya. Aliya.
Hana.
Aliya.
Ka
Aliya. Tashi ta mu tafi asibiti.
A'a, ka. Kwantar da hankalinka. Wannan ba na asibiti ba ne ba. Kwantar da hankalinka. Taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya.
Sannu.
Aliya. Umma. Mu je asibiti.
Na gaya maka ba na asibiti ba ne. Duk yawancin mata suna da irin wannan larura. Ka kwantar da hankalinka.
To, to, to.
To yanzu janye wannan.
Subhanallah.
Yau. Ai, duk yawancin mata sukan yi haka ai. Eh, sukan yi haka eh.
Ba mu dai matsala.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala. To kaga, ka san me za ka yi? Ba wai tsaya za ka yi a nan ba. Ka tafi ɗaki ka je ka zauna. Ni zan kula da ita. Ka ji ko?
Ba wata matsala umma.
Na ce maka ka tafi babu matsala Salmanu. Inda matsala ai ba zan ce maka ka tafi ba.
To shi ke. Aliya, sannu.
Na ce ka je ba ka da matsala.
To, to, umma.
Da akwai abin da ya fi addu'a ne? Sannu, sannu, sannu. Yau, yau, sannu, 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 yau. To sannu kin ji? Ya jikin naki?
Sannu Umma.
To shi kenan har ta ga ma gane ni ai. Ai alhamdulillah kenan.
Yawwa umma.
Na'am?
Ta warware ko?
Eh, ta warware gashi.
Masha Allah.
Saura kaɗan.
Sannu Aliya.
Sannu.
Sannu.
Sannu. Sannu ko? Sannu. Kaga tunda Allah ya sa ta samu sai ka je kai kwanciyarka.
To.
Ni muna nan da ita. Zuwa nan da asalatu.
Eh?
Eh.
Eh, umma?
Eh, ka san ai sai da babba a guri. To ko tafiya zan yi ne Salmanu?
Sai ki je ki A'a, wai, umma, ai tun da dare yayi, ya kamata ke ma ki je ki huta ko? Sai tun da ta warware.
A'a, babu ruwanka, ɗa na kowa ne ai. Yanzu a kawo mana amanar ya mu batta da aljanu, ai ba zai yiwu ba.
Haka za a yi yanzu?
Sai da safe muna nan zuwa a salatu. Eh, ka je. Sannu, ya kike ji yanzu?
Ya warware ko?
Eh, yawwa, sai ta zamanta a nan ko ta ɗan kishin gida a nan kai ka je kai kwanciyarka.
To, to.
Ni muna nan da ita har safiya.
Eh?
Eh, ko kwani in tafi ne kai ka zo ka zauna.
A wai tun da ta, to umma.
Na ce ka tafi.
A'a, ba to shi ke.
Muna nan da ita har safiya. Ba dai tofi ba, ai zan mata tofi. Sannu. Ai dama, ai irin wannan in ya zo, ai sai da kana da babba a kusa da kai. Amma shi yaro ke yarinya ai babu dama. Sannu, Allah dai baki lafiya. Ai ma ɗakin nan duk sai an mai hayaki.
Cikin naki da ya warware ko?
Alhamdulillah da sauƙi. Amin.
Kamar wasa gashi har an kwana. Wato, yau a Aliya, ni bari Allah in tambaye ki. Wai dama kina da wata larura ne?
Wallahi a'a, lafiya ta ƙalau.
Gaskiya ni ma dai na yi mamaki, don na san da kina da wata larura tun a baya da kin sanar.
Ka san da akwai dole zan faɗa maka tunda maganan aure ake yi.
Gaskiya dai. To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Ai ina baki labari, kin ga wannan shakiyan da suka zo sayan baki wannan abokin nawa na jiya?
Salamu alaikum.
Kina ji? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Umma.
Ina sannu da zuwa.
Yawwa.
Ai yanzu dama nake cewa zan je mu gaisa kuma sai.
Ina kwana.
Ina kwana. Lafiya ƙalau, ya jiki? A na ga alamar sauƙi.
Yanzu nake cewa dama za mu je mu gaishe ki ashe kin fito. Umma. Ai yanzu dama nake cewa za mu je mu gaishe ki kuma ashe kin fito.
To ai ka san mutum ma ba zai je ya kwanta da mara lafiya kuma ya tashi bai ce ya jiki ba. Ai ka gani ai dole in je in duba.
Alhamdulillah jikin ma ya yi sauƙi.
A na ga alamar sauƙi ai ni na ga alamar ko sauƙi. Irin wannan didi ma?
A ni na ga alamar sauƙi. A'a, eh lalle kuwa an samu sauƙi.
Yanzu zan zo mu gaisa Umma. Kin ga har ma hatta Umma bai nan ai duk kulawa ce ita saboda ta san kin kwana da larura shine ta zo ta ga halin da kike ciki. Amma abin da za a yanzu ki karya kin ji? Bari in je in gaishe ta in ya so in an jima kin nutsu sai ki je ku gaisa ko? Ki karya da ki ni bari in je in same ta. Bari in je in gaishe ta. Karya. Ya Allah. Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Mun tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ba gajiya?
Da sauƙi.
Sai Allah ba da lafiya.
Yanzu Salmanu, haka za mu yi da kai?
Umma wani abu ne ko?
Ai ko ban ce maka komai ba kai ma ka san me kai. Yanzu ɗan nan daga yin auren jiya jiyan nan ne ko shekaran jiya jiyan nan? Har ka fara canzawa? Yanzu in je in tarar da yarinyar nan ka siyo mata kwai ta soye ta make da doya kuna ci da biredi ba abin da ya dame ku. Ni kuwa kana kallo abincin bikin nan da na rage shi nake kwamin yanzu in dumama mata da safe yarinyar mutane in bata nema in cin bata shine kai ka zage ka je ka siyo abin nan haka za mu yi da kai? Haka za mu yi da kai Salmanu?
To Umma a yi haƙuri Umma wai dama saboda na ga ta ɗan kwana da larura kin san mara lafiya ai ba a bar shi da yunwa ba shine na ɗan abin nan. A yi haƙuri.
To kan ƙara gani.
To insha Allah.
Yarinyar nan ko me za a dafa a cikin gidan nan dama ni ce shugaba. Ko me za a dafa a gidan nan ni zan dafa kuma ba za ta yi girki ba sai bayan shekara 3. Sai an shekara 3 yanda aka yi mana mu sai da ni sai da na haifi wanka ma sannan ni nan na fara girki na fi shekara 5 a ɗaki sannan na aka karɓi girki aka bani. To saboda haka sai ta shekara 3 za ta ƙara yin girki kan ƙara ganin abin da aka yi min ba nasu.
To Umma.
Duk kuma cefanen da za ka yi ka kawo na alabashi ko menene ka siyo in ruwa ne ka siyo shi ka kawo shi a raba shi a cikin gidan nan ba ta nata dama ai ni ce shugaban.
Haka ne.
Yawwa to.
To.
In ka kawo shi nan ka dire min a gabana a raba in bata.
To Umma insha Allah.
Tunda ni ce dama shugaban ku a gidan nan. Da tana nan da bata nan tunda ta zo sai a ɗora a kai.
Gaskiya gaskiya ne Umma.
Yawwa. To kan ƙara gani.
To ba laifi.
Ka a kuma.
Insha Allah insha Allah.
Yawwa.
Ni ma zuwa zan in ɗan watsa ruwa sai in fita in kuma magana.
To in an tafi ma duk abin da aka samo Allah ya ba da sa'a amma a kawo nan.
To amin. To
Ka kawo nan in raba in bata.
insha Allah.
Allah ba da sa'a.
Bari in je sai na dawo.
Haka kawai? Wani da tusa wani da karɓa riga? In sha wahala 'ya'yan na kuma sannan sai a ƙauro wata mata ita za a ba kwai da doya da biredi ta ci ni ko sai in ci abincin da maman bikin da aka yi na jiya don kan in zubar. Ina tunanin ɗumama in kai mata shine har ɗan nan wai ya zagaya ji ya siyo kwai. Na sake ji.
Umma ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ya jikin nan?
Da sauƙi alhamdulillah.
Wai in tambaye ki. Wai kina da wata larura ne a gidanku dama can da kike?
A'a Umma, wani abu makamancin haka bai taɓa faruwa ba.
Ina nufin fa larura ko ta aljanu. Ba a taɓa gaya miki kina da su ba? Ko gani na ran daren farko kika kirke da ihu sai da na zo ne ta miki tofi har a salatin fari. Kuma kike ba ki da komai? In ba mai aljanu ba waye zai yi wannan?
Dama Umma gidan ne kamar tsorata ni aka yi shi ya sa.
Ne?
Kamar tsorata ni aka yi ne.
In fara ji kin ji. Buɗe idon ki kalle ni. Kin ga gidan nan na kusa shekara 40 a cikin tun ina tubali har aka rushe aka mai min da shi haka. Ban taɓa ganin ashana ta ban tsoro ko zare ya bani tsoro a cikin gidan nan ba. Mu gidan mu haka muke lafiya kalau ba ki ga mijin naki shi kalau yake ba? Ko ya taɓa miki wani abin aljanu? To haka muke mu gidan nan ba abin da ya taɓa samun mu. Babu wani aljanu ko kika san me yake damun ki kika hau iho iho cikin dare. Kan kuma in ƙara ji.
Umma don Allah ki yi haƙuri.
To wa'atu ki iya bakin ki mu gidan mu kalau yake salamun ƙaunin mu rabu rahimu babu abin da ya taɓa samun mu a gidan nan.
Wa alaikum assalam. Salmanu.
Ashe kina kusa.
Eh, ina kusa.
Ai dawowa kenan.
Eh, ai na gani.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Yanzu Salmanu ba za ka ji abin da na gaya maka ba. Yanzu zancen huɗubar da ne maka ta bi ta nan kenan? Ba cewa ne maka komai ka kawo cikin gidan nan daidai da ruwa idan ka so shi na fiye wata ka kawo shi in raba biyu in ba ta rabi. In ɗauna kashin na uwa in ba ta.
Haka ne.
To don ba zai yiwu ba, wallahi Salmanu sa idan ka cikin nawa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan an ganka haka, ni fa nai duk abin da ka zama haka.
Gaskiya ne Umma, haka ne.
Shine yanzu za ka ɗauki abin ka je ka kai mata ni ina nan.
To Umma ba insha Allah za a kiyaye.
Miƙo min nan.
Eh?
Eh, wannan abin na hannunka. Na ce ka bani.
Gashi gashi.
Balangu! Salmanu! Auni na ni da bakin cin balangu sai ita?
Za a raba ɗin?
Ba za a raba ba, a miya za a sa a ɗora mata akan shinkafa za a yi. Da menene? To wannan ya zo, kama gaban ka ka bani. Tafi gaban ku. Ya san ko ki ga wannan gobe za ka ce tsohuwar mayya, to ba za ki ci ba.
Assalamu alaikum. Yau, amarya, amarya. Kina zaune? Amarya, amarya. Yawwa sannu. Ya gidan?
Lafiya ƙalau, ya kasuwa?
Alhamdulillah. An ganni sai yanzu.
Ubangiji Allah ya
Ina zaune cikin kaɗaici ko? Sai a hankali, a hankali za ki saba insha Allah. Wallahi dama ina ta sauri wai in dawo. Amma an miƙo miki abinci kuwa?
Kar ka damu, idan ta gama na san za ta kawo.
Allah sarki. Kuma dama tunanin hakan ya sa wai da zan dawo sai na ga ɗan riƙo mana wani abu, sai na ɗan yi mana take away haka da wani ɗan balangu. To kuma ina shigowa kin ga Umma ma ta karɓe shi.
Allah sarki, kar ka damu, ai Umma ta ci kamar na ci.
Allah ko? Allah sarki, gaskiya kina burge ni, akwai haƙuri. Amma dai ko da Umma ta ci kamar kin ci ke ma ya kamata ki ci. Na san fa tun safe rabon ki da abinci ko? Ina jin abin da za a yi. Tashi za ki ki ɗauko mayafinki. Ɗan fita mu ɗan tattaka, akwai wani restaurant a bakin babban titi. Mu je mu ɗan samu wani abu da ɗan drinks haka mu ci mu sha mu ma mu ɗan dawo hayyacinmu, don gaskiya da yunwa na dawo. Ba zan iya jira sai Umma ta kammala ba.
Kar shi kaɗan bari na ɗauko.
Ai na gaya miki, gara ke ma ki fita ki ɗan ga gari ki sha iska ko? Yawwa.
Salmanu, ina zuwa kuma?
Umma.
Salmanu? Ah, ina zuwa kuma?
Eh?
Eh, na ga kana kokowar rufe ƙofa. Ina za ku?
Eh? Eh, wai yanayin jikin nata ba ta ɗan jin daɗi, shine za mu je kemis a ɗan karɓo mata magani.
Eh. To in ban da abinka Salmanu, ciwon ya mace ba na ya mace ba ne ba. Banne barin je in ɗauko zani. In na ɗauko mayafi sai mu tafi, sai in je in kai ta.
Ai da yake dama mai kemis ɗin wani abokina ne haka, kuma magani ma dai kawai zai bata sai mu dawo.
To ba shi kenan ba. Ai sai mu je sai ta yi bayani sai a ba da maganin sai in tafi. Amma a daga auren ku dan tallata da tonan asiri sai kuma a ganka bili bili ka tafi kai ta kemis, ba in je in ɗauko mayafi.
Kuma akwai abokina Munzali wanda duk su suka ɗauko amarya.
Eh. Eh.
To na kira shi tunda da mota a gun shi. Yana ƙofar gida ma ya yi fakin wai saboda da idon mutane kawai in muka shiga sai mu je.
To bari in je in ɗauko zai zani dai ba ai tafiyar haka ba daɗi.
Eh, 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 eh.
Yanzu nan za mu dawo Umma, ba daɗewa za mu yi ba. Kin ga ai ba a bar gidan ba kowa ba.
To. To a da lafiya. Ko me yake damun su? Amaran yanzu a titi ake cin amarcin. Me yake damun su? Kullun gyale. Gyalle na ka faɗa. Ko sun tafi suwo kayan miya ko kuma sun tafi zance da masu kayan miya. Sai an tallata kai. Mu da sai da muka shekara 5 muka fara fita. Sauke. Tafiya ta ni. Salmanu. Kun dawo? Sannu da dawowa. Salmanu? Eh to Salmanu, in ka shiga ka fito, ina son magana da.
An ci an ƙoshi an yi hani'an ko? Ko da ragowar yunwa. Amma da ragowar yunwa ai ga guzuri wannan sai mu aje shi sai dare ko? Yawwa, Aliya. Kuwa shikenan.
Ni don Allah ka faɗa mu.
Abin ne yana damuna. Na san ɗan adam dole da ƙosawa. Amma dan Allah Aliya ki haƙuri. Ki haƙuri da wasu ɗabi'u da kike gani na Umma. Saboda ni na san halinta. Ba kowace mace bace za ta iya jure irin wannan ƙorafe-ƙorafen nata. To kin san uwa, shari'a ta wajabta dole a yi mata biyayya. Ba yadda zan in tsallake umarninta, shi yasa za ki ga wani abun dole ina kau da kai. Amma na san ke ma tana shiga haƙƙinki, dan Allah ki haƙuri kin ji?
Da Allah ka daina sa damuwa a ranka. In dai wannan ne, ni fa Umma tamkar mahaifiya na ɗauke ta, kaga kuwa dole in haƙuri da ita. Kaga duk abin da zai saka farin ciki shi nake so. Ba zan so in ganka a cikin damuwa ba.
Allah sarki. Shi yasa nake ƙara son ki Aliya. Na gode, na gode. Ƙwarai da kika fahimce ni. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Gaskiya ina jin daɗi yadda kike abin nan, yadda kike ta haƙuri da ita. Amma dai insha Allah komai zai wuce.
Kar ka damu, insha Allah ba abin da zai faru.
To insha Allah. To yanzu abin da za a yi, bari in je in ji kiran da take min ko?
To shikenan, sai ka dawo.
Yanzun nan fa zan dawo.
Yanzu me na ga yanzu nan da kuka dawo matarka, me na gani a leda ta shiga da shi niki-niki? Me a ciki?
Na gaya miki ai Umma, kemis muka je.
Maganin ne cikin leda baka mai layi layi, gidan yan mai ganye kuka je?
A wai da yake dama bayan mun je kemis ɗin, tunda mun fita sai na ga aikin ga mun ɗan ci karo da masu kayan miya a hanya, shine muka ɗan yi cefane. Shine kawai.
To gani ne leda mai layi layi an cike ta, in dai ba maganin mutu, maganin kar ta mutu aka baka ba bature, ai baka isa ka siyo magani cikin leda da mai layi layi ba. To ce fa ne da ka kawo ba nan zaka kawo ba, ko ma menene in badala in bata? A'a. To ma dai tukunna.
Ta kwana gidan sauƙi. Salmanu, daga yau ba zan ƙare muku girki ba saboda tun da na haife ka na kake ƙarami nake girki nan a cikin gidan nan nake ci da kai. Haka ne? Har yanzu ka zama balaga'u ka auro mace. Wato ni nan kun tafi tun da zai ku tafi sai yanzu kuka dawo. Shi ne kun bani ga mai gadi ga mai girki, to ta ƙare. Ta dinga yin girkin a gabana za a yi girkin a yi komai. A bani a fara zuba min na in fara ci. Yawwa, ni ma in huta. Ai ya kamata a ce dama na huta. Huta.
Me yasa Umma?
A'a, an ma gama, an yi an gama.
Umma, an yi haƙuri, idan dan wannan ledan ne ta sa kika yi fushi sai in kawo ma in kawo miki ki gani.
A'a, na gaji. Ai da gajiya. A tafi a bakka cikin gida wai a ce wai an tafi wani waye waye, to shikenan ta ƙare. Ba dai ce fa ne za a je a yi wa mata ba ta kawo min nan in baddala ta girka ta zuba min ci ba. To ai magana ta ƙare. In ai lokaci ya da zan huta.
Haka ne kuma an daɗe ana yi ba komai. Bari zan san mata bayani insha Allah.
Yawwa. To je ka sai ka miƙo da abin da ka shigo da shi a gida.
To. Allah.
Ha? Wani za a gila roro. ‘Ya'yan zamani? Ko me ka kawo je ka miƙo min in ci nima. Ina daga nan.
Assalamu alaikum. Ina zaune? Umma, Umma, Umma rigima. Wallahi sai haƙuri. Yanzu ma kin san kuma maganar me take?
A'a.
To, haƙurin da ta jiya ta jiya wai Zabiya ta manta waƙa. Haƙurin dai za a ci gaba da yi. Yanzu maganar da take tun da ta haife ni shekara sama da 30 ita take min girki, ita take ci da ni, don haka yanzu tun da na yi aure ita ma lokaci ya yi da za ta huta. Don haka yanzu ita ba za ta ƙara yin girki a gidan nan ba, gashi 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 gashi. Na ce ah, to in dai wannan ne matsalar Umma, insha Allah ni na san Aliya ba ta da damuwa. Na ce to ya kamata in zo mu yi magana yaya. Don haka yanzu in kin shirya fara girki ki yi haƙuri kawai ki karɓi girkin nan.
Insha Allahu in dai wannan ne baka da damuwa, dama ai kamata yayi a ce ni zan yi girki in ba Umma, ba ta yi girki ta ba mu ba. To ka san iyayenmu ne, sai haƙuri, yanda suka ce haka za mu yi da su.
Yawwa, to alhamdulillah gaskiya na ji daɗi. Kin ga yanzu ita ma sai ta huta.
Gaskiya da ai hutun ya kamata da ita.
Yawwa, kuma sai a rinƙa ƙoƙari, kin san halinta, ni ba na son ƙorafinta, sai a rinƙa yi a kan lokaci yadda dai ba za ta ga ta matsu ba.
Kar ka damu, in dai wannan ne insha Allahu ba za ka ji ƙorafi akan hakan ba.
Yawwa, don haka yanzu abin da za a yi, tunda amarya za ta fara girki, lissafi za ki min na komai da ke da buƙata na kayan cefane from A to Z, sai in je in lodo miki in girke miki sai abin da aka yi. Ko don so nake a min girki special.
Oh, lissafi kake so in maka?
Eh mana.
Da yanzu ka tashi ka je ka ɗauko biro da takarda sai ka zo in yi maka lissafin.
Ki ce abu babba. To shi kenan. A to mu je daga ciki sai mu lissafi. Wai mu je in yi aikin nan mana.
Kana ji? Ka san abin da nake so yanzu? Ka je ka samu waje ka zauna ka huta, in na gama girkin sai in kawo maka.
Ina ni ina hutu, matata tana aiki ni in zauna? Ko ba ki san cewa miji ya taya matarsa aiki ba ma sunnar ma'aiki ba ne?
Ni fa ban ce ba haka ba, amma na san ai da ka fita ka je ka shawo wahala ka dawo, to don haka ka je ka huta. In na gama zan kawo maka. Eh, don Allah ka je ka zauna, so kake yi wai sai Umman ta fito ta ce wani abu. Ana nan ana ta danna waya.
To ya za a yi? Yawwa yaya. Ai mana ina nan ƙanshin abincinki ya buɗaɗa hancina. Yaya?
Ni kar ka zuga ni.
Ai gaskiya na faɗa. Ya kammala? Abinci ya kammala?
Abinci ya yi ready.
Masha Allah. Ai abin da za a yi, a fara sallamar Umma yanzu. Ki je ki zuba mata nata ki kai mata sai ki zuba mana mu ma mu zauna mu ci ko?
Abin da za a yi kenan.
Yawwa. Ko in zo in taya ki dan har yanzu dai ni ina ganin sai na sa hannu abin nan zai tafi daidai. Eh?
Kai dai kana son ka ɗaukar min magana ko?
To shi kenan. A je a kai masa sai a zuba mana.
To mu ga bakin cin abincin.
A bakin cin abinci za. Mu je mana in taya ki ni ma dai in sa albarka.
Tashi mu je, ai Umman tana tsakar gida a zaune, tashi mu je.
A'a to shi kenan. A je a zuba mata sai ki zo mana namu.
Bari in je in zuba mata. Bari in zuba mata.
Ina jira ki.
Madalla abincin ne? To Allah ya albarka. Sa a gani lafiya yanzu ko ke fa? A yanzu kina samu ai ladan tsufa. Ko? Ni ma in huta ke kuma ki ɗauka. Na gode Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya. Lallai kam. To Allah ya albarka. Eh Allah ya albarka. Allah sa albarka yanzu ko ke fa ai kya san lada ke ma. To ya na ga abincin hakan nan babu naman zalla gidansa an ce an je an wuce fa ne. To kuma an wuce fa ne ina naman miyan? Ba dai na fara ci ne irin nata girki da irin nata salon.
Dai ga ni ga girkin amarya bari in ji. In hannun ya yi zaƙi.
Tun kafin ka ci?
Cakwai. Haka kike da zaƙin hannu? Gaskiya na daɗe ban ci abinci mai daɗin wannan ba.
Dan Allah ka daina zuga ni.
Ai gaskiya na faɗa. Ke baki cikin ji ba? Ai wato yadda abincin nan ya yi daɗi. Ina gaya miki sai kin ƙaro min kamar wannan.
Allah.
Ai in girki ya daɗi ci gare ni.
Ka ce sai mu dinga ƙara mudu.
Wato ina gaya miki ai yanzu nan na rinƙa zuba shi baki ji an ce dogon mutum ci gare shi ba?
Na ga alamun sai na sa ma fulo a ta bayan nan naka.
Na kina nufin santi ne?
Shi kake yi mana.
Ok, shi yasa kika hana ni in sa hannu kenan ko?
A, ai da ka sa hannu zuwa za ka yi kai ta cika min baki kana ce min dan ka sa hannu ne. Yanzu kuma ka gani kaɗai ne abuna shi yasa kake ta santinka.
Shi kenan tun da yau kin yi ke kaɗai, gobe sai mu yi a tare.
Haka ga Umma ni fa bani da damuwa. In gaba ɗaya aikin gidan nan ka ce in ban maka, ban maka zan yi in zo in kwanta.
Ko?
Ka yi ka gama ka kawo min in ci.
A'a yadda ma za a yi yanzu 50-50 za a yi, rabawa za a yi. Ba kin yi na yau ba? Ni ma gobe ni za ki bari in shiga kicin ɗin ni zan yi komai sai a gwada a ga nawa ya fi daɗi.
Allah ya kai mu goben, ai ni ba zan hana ka ba.
Kin ji ko? Ai wato ina gaya miki wani lokaci da muka je kura. Ɗan tauren nan.
Aliya! Aliya! Aliya!
Kamar fa Umma ce take kira na.
Umma ce lafiya kuma?
Aliya!
Na'am mama.
Me wannan kika kawo min?
Umma lafiya?
A lafiya ba lafiya ba. Wannan me kika kawo min? Menene wannan?
Abincin naki ne ai.
Yo haka za a kawo min abincin kaman gafara ruwa ga shinkafa nan? Salam kaman yawon bakin jinjiri jinya nake yi?
A yi haƙuri Umma.
Aka ce min kai wace fa ne, ka ce min kai wace fa ne rigijib jib. Sai a bani abinci lami?
A da yake dama ai naman ne bata gama gyarawa ba shine wai aka ce bari a zubo miki abincin saboda kar a baki da yunwa ko?
Na fi sa in za a bani abinci a bani gaba ɗaya da nama kuma sannan sai a ban ga huhuwa. Ba magi ba gishiri salam. An gaya miki jinya nake yi? Ba na cin wannan abinci.
A yi haƙuri insha Allah.
In gwa abinki. Ba zan ci abincin masu jinya ba.
Za a gyara insha Allah.
Ba na ci. Ban so.
Yi haƙuri Umma, bari sai a yi miki naki wanda irin wanda kike so. A yi haƙuri bari sai a gyara naman yanzu sai a.
Ban ci. Dan ba zan ci ga huhuwa ba wallahi. Ɗana ya je ya wace fa dai rigijib sannan a ɗauki wani gafara ruwa ga shinkafa nan a bani. Wato ni ce na iya cin ga huhuwa. An naɗe nama a ɗaki. Za a cinye ni a banni a nan a fayu. Ni da haihuwar ɗan na ni ku kuma da cin daɗi. Ba na ci. Aliya!
To wannan ɗin na me?
Kayana ne wanke min za su yi. Kin san shi Salmanu shi yake yi. Yanzu ko da aka auro ki sai ki zo ki dora na samun lada.
Kin ga mama ɗan riƙe.
Sabulu za ki ka?
Sabulu? Hala ke nake aure.
Ah! Har da gatsina ke ɗan nan. Ni fa uwarki ce, tunda uwar mijinki ce ni. Kuma sannan idan kika yi min wankin nan, ke ma za ki san lada kin samu ladan mahaifiyar mijinki. Amma shi ne kika tsaya kina gatsine, har kina cewa wai baki zo min bauta ba, to ni za ki gaya wa? Ba zaman aure kika zo ba bautar Ubangiji?
Ai bari ki ji. Shi babba in bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya kayar da shi ba. Duk ladabin da nake miki a gidan nan aikin ƙure ni, abin da ba zan iya ba kuma kenan.
Iye! Aliya, au ni kike gaya haka? Au dama haka kike Aliya?
Ai na wuce haka ma.
Iye! To wallahi baki isa ba.
Ai ke zan ce wa baki isa ba ne ba.
Ni kike gaya haka? Ni kike gaya wannan magana?
Kika mare ni?
An mare ki yar wace ce ke da ba za a mare ki ba.
Kika mare ni?
Ke din ta musamman ce?
A'a, subhanallah.
Aure man kacaga, an aure man masifa da bala'i. Kana ganin yarinyar da ta sa hannu ta balla min bari sai da na daina gani.
Mari, Aliya. Mari. Yanzu Aliya, umman ta kika mara?
Ai ita babar taka ban taɓa sanin kwalba uwar sharri bace ba sai yanzu.
Ka ji ko? Ta ƙara. La ilaha illallah. Wallahi za ki sanar da kike magana.